Jihar Kaduna kenan a safiyar yau Talata, bayan da gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya sanya dokar hana fita ta tsawon awa 24 a sakamakon zanga-zangar lumana da al'umma suka gudanar, wacce daga bisani wannan zanga-zanga ta rikide ta zama wani abu na daban, inda aka samu wasu daga cikin gurɓatattun matasa suka fara amfani da wannan dama suna sace dukiyar al'umma tare da ɓarnatar da ita. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, ɗaya ne daga cikin bankunan Fidelity da ke unguwar Tudun Wada, Kaduna, wanda a yayin wannan zanga-zanga aka samu wasu ɓata gari suka je wannan banki suka farfasa dukkan wani abu mai amfani tare da sace abin da za su iya sacewa, har ma suka yi yunƙurin fasa ATM su ma tafi da injin baki ɗaya. Sai dai daga bisani jami'an tsaro sun kawo tallafi wannan guri, inda suka tarwatsa waɗannan ɓata gari. Amma kafin zuwan jami'an tsaron, dukkan wani abu mai amfani babu wani abu da ya rage, sai da suka tabbatar sun farfasa abin da za su iya fasawa na sacewa kuma sun sace. Wanda ba a iya nan ba, gurare da dama irin haka ta faru. Wanda wannan dalili ne ya sa wasu da yawa daga cikin al'ummar jihar Kaduna suka yi farin ciki da sanya wannan doka, domin ta iya taimakawa gurin tseratar da dukiyarsu da matasan suke ta farmaka. A wasu kuma da suke cikin halin ƙaƙa-ni-kayi, waɗanda sai sun fita sun je sun nemo abin da za su ciyar da iyalansu, suna ta kokawa da wannan doka. Ire-iren waɗannan dalilai ne ya sanya malaman addini tun da fari kira ga al'umma da su ƙaurace wa faɗawa zanga-zangar, domin kuwa ba za ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Kasancewar waɗanda ake zanga-zangar domin su sun yi nisa da al'umma. Abubuwan da za su faru za su ƙare a kanmu ne mu talakawa, kamar yadda muka gani a yanzu a zahiri. Domin kuwa dukkan ɓarna da asarar da aka tafka babu wanda ta ƙare a kansu face mu talakawa da 'yan uwanmu. Sai dai duk da wannan abin da ya faru, wasu daga cikin al'ummar suna jin cewa babu wani nadama a cikin abin da suka aikata. Wannan zanga-zanga tabbas ta haifar da ɗa mai ido. Domin a cewar su an ɗauki tsawon lokaci al'umma suna cikin halin ƙaƙa-ni-kayi na tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi da ma rashin tsaro da ya addabi al'ummar yankin arewacin Najeriya. Duk da cewa malamai da masu faɗa a ji sun yi ta kiraye-kiraye da a duba halin da al'umma suke ciki a kawo musu tallafi, amma abu ya gagara. Inda masu zanga-zangar suka ce wannan ce hanya ɗaya tilo da suke da ita da za su bayyana ma gwamnati fushinsu. Ko wala Allah ta ji kiraye-kirayensu ta wannan hanyar kuma a yi abin da ya dace wurin kawo sauƙi a wannan ƙasa.
Ina jajantawa ga irin abubuwan da ya faru a kan al'umma na wannan zanga-zangar. Abinda malamai suka yi ta hangowa cewa zai faru ko kuma kada a yi saboda abin da ake jin tsoro, to abubuwan dai sun faru. Ai duk malaman da suke magana ɗin kada a yi, ba cewa suke kada a ba wa mutane haƙƙinsu ba ne, ba haka suke nufi ba. Abin da suke nufi shine za a iya taɓa haƙƙin wanda ba shi da haƙƙi, kuma musifar za ta iya shafan mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, kuma abin da ya faru kenan. Amma wai dan ka samo haƙƙinka, ai malaman ne ma ya kamata su jagorance ka wajen sama ma haƙƙin. Tunda tun baya ba suke magana akan ai adalci a ƙasar. Sun maka jagoranci wajen neman haƙƙi. To amma abin da suke tsoro shine in an fito akwai waɗanda za su fake da wannan kuma su shiga abubuwan da ba shi kenan ba. To kuma an ga yadda wasu ɗin suka fake ɗin kuma suka shiga. In ba haka ba za ka yi mamaki mutumin da ya kafa ɗan shagonsa a bakin hanya yana neman yadda zai ci abinci da yadda zai riƙe iyalansa. Shi me laifinsa dangane da wahalar da ƙasa ta shiga na tsadan na tallafi da aka cire da wane ne? Shi ma fama yake. To ka fasa shagonsa yanzu, ka ɗebe kaya, kuma a lokacin da sai ya sayar zai yi balance. Wataƙila kayan da ka kwashe ɗin nan yanzu wanda ya karɓo kayan a gurinsa bashi yake binsa.
Ka saka matansa da shi kansa da 'ya'yansa duk cikin wahala, kuma akan neman haƙƙinka. Kana ganin ka yi daidai? Na'am, ai ba ka yi daidai ba. To dama abin da ake jin tsoro. Kuma ka taɓa ganin wanda ya fasa shago ya ɗauki kaya kuma Allah ya bi bayansa? Wato kenan ma idan kana kaddara haka, kamar kana so ka gaya mana cewa Allah zai bi bayan maɓarnata kenan, ko? Wanda ka san wannan ba zai yi. Kuma duk wanda ya fasa ɗin ya shiga, ya san cewa abin da ya yi ba daidai ba ne. Ajin a unguwarku asibiti fa mace tana kan gado, naƙuda take. Wani ya kama kafanta ta nan, wani ya kama kanta a nan, suka ɗaga ta akan gadon, suka saukar da ita, suka ɓalle gadon suka ɗauka. Wannan shi ne yake ce ma Allah ya taimake shi. Ai da gangan kuke, na rantse da Allah. Ba hanyar bace. Gwamnati kuma ta yi sakaci, iya sakacin da ba a son ta. Shine gaskiyar magana. Ita ma ba ƙyale ta ake ba. Kuma duk matsalar ma a gindinta yake. Duk matsalar a wajen gwamnati take. Ko da SS a nan ko ba SS, ka je ka gaya musu matsala a wajensu take. Wata guda aka yi ana ba su notice. Aka ce za a yi wannan. Dan Allah ba ku shaida ba a nan mun ce kar a kai mutane bango? Ku ba ku shaida ba? Ba mu kira su mun ce su yi adalci ba? Ba mu ce su raba duk taimakon da aka ba su ba? Ba mu ce su ba da abincin da duk aka ba su ba? Ai ba su yi ba. Kana cikin gidanka, mutane sun baka notice sun ce ba za su kunna ma gidan nan wuta. Wata guda suna jiran ka, kana ciki kana cin kaza, kana shan ruwan lemo, kana kwanta a inda ka ga dama, gidanka ba a ɗauke wuta, suna ce za mu kunna ma gidan wuta. Ba ka da hankali ne ka bari har wata gudan ya cika sai da suka fito suka kunna ma gidan wuta, sannan za ka fito kai sun kunna ma gidan ma wuta, ka ƙi yin magana ranar farko, rana ta biyu ma ka ƙi yin magana, sai da wutar kaga ta kama ɗakin naka tukunna. Mahaukaci ne ka yayi, ba ka da hankali. Ko ba gaskiya ba ne jama'a? Ina hankali? Wasu daga cikin masu mulki ma tunzura al'umma suke yi, suna nuna su sun cika sun batse, sun cika sun tumbatsa. Kai ba kowa ba ne, na rantse da Allah, yadda kowa yake ɗauke da kashi a cikinsa haka yake ɗauke da kashi a cikinka. Kai ba kowa ba ne, mutum ne da kawai kai daga cikin mutane, ba abin da zaka iya gaya wa mutane. Waɗanda ma kake mulki akan sun fi ka hankali, sun fi ka ilimi, sun fi ka hangen nesa. Da yawa daga cikinsu sun fi ka haka. Ba ka da hankali ne. Amma kaga wani daga cikin gwamnoni, ni ya burge ni, cewa yayi ni mutum ne kamar ku, ba ni da bambanci da ku, ina iya yin kuskure, duk abin da nake yi dan ku nake, dan 'yan jihar, amma na yi kuskure, dan Allah ku yafe mun, ku mun afuwa. Komin taurin zuciyarka za ka saurari wannan, tunda abin da kake kenan in ka je wajen Allah ma ka yi kuskure ne yafe ma. Ni na yaba masa wallahi. Wani ne daga cikin gwamnonin jihar ƙasar nan, wani ne daga cikin gwamnonin ƙasar nan na jihohin ƙasar nan yake wannan magana. Amma wani kuma daga cikin gwamnonin ƙasar nan tumbatsa yake, yana cika baki, yana tumbatsa, yana cika baki. Kai ba kowa ba ne wallahi. Duk in aka janye talakawan nan, kai ba kowa ba ne. Rarrashi ya kamata ka fito ka yi, ka ba da haƙuri, ba cika baki ba ne. Saboda wasu wannan ya tunzura su, wasu ya hargutsa su. Shi yasa wasu suna shugabanci ko magana ba su iya ba, ko magana ba su iya ba wallahi. Suna shugabanci ba su iya ma magana ba. A irin wannan lokacin haƙuri ya kamata a bawa mutane saboda wutar ta kwanta. Kuma ko shi wannan da yake ta can haka, shi ma da jawabinsa da zai yi a 'yan Najeriya da kamata ya yi, ya ce mun san halin da kuke ciki, damuwa ta ishi, Ku yi haƙuri, tallafin wutar lantarki mun mayar da shi, abin da ya kamata ya faɗa. Na man fetur za mu duba, za mu zauna da ku mu ga yadda abin da kowa zai ji daɗin magana. Amma baka iya magana ba? Ko da gaske ne, ni wata baiwar Allah shekarun baya can, na jin ko lokacin Obasanjo, ta ce masu mukaman nan ya kamata a rinka kai su wajen psychiatric, a kai su wajen likitocin mahaukata. Na jin akwai wanda ta wannan magana ko? To muna ba ku haƙuri, muna jajanta ma al'umma da abin da ya faru. Allah ya sauƙe.